Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wadud kashfil gummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. To, wani ya bugo mu waya ya ce sirrin da na bayar jiya da daddare makaruwa makaru kubara. Makaruwa makarun, wai ban faɗi adadi ba, na gaya mana na ce kafa 100. Na faɗa makaruwa makarun kubara kafa 100 za a rubuta shi. Na faɗa. Lemun tsamin da za a sa ƙwaya 100, ka nema tulu ka saka a ciki, ka juya ruwan rubutun a ciki, ka juya lemun tsamin a kai ka rufe. Sati ɗaya ka fara wanka da shi ba a sha. Na faɗa. Ku ɗauka ku yi wa kanku. Makaruwa makaru zan sake bayar da wani ɓangare daban a ciki ban da wancan. Amma shi dole sai ka yi amfani da kan angulu. Mai gida idan ka yi wannan gar da gar ne. Ba wai je ka dawo ko wani magana ba, a duk gar da gar ne. Ka san gar da gar ba? Gar da gar ne insha Allah. Kan angulun ne za ka ƙona ka haɗa da tawada. Idan ka haɗa da tawada sai ka rubuta makaruwa makarun kubara. Kafa nawa? 114. Adadin ayoyin Kur'ani kenan. Sura 100 da sura 14 ne a cikin Kur'ani ba? To, za ka rubuta shi 114. Za ka nema turare ka zuba ciki, ka ringa shafawa ba wanka ba. In ka shafa wannan a yanzu a daren nan ma kai da kanka za ka kasa nutsuwa ne. Za ka ji ka ne kawai daban, za ka kasa nutsuwa. Kamar irin zobe ɗin nan. Muna ce musu Ahlul Baiti. Idan ka saka zobe ɗin nan baka taɓa sawa ba, in kana musu ka zo mana in baka ka sa a hannunka ka gani. Ba za ka iya zama wuri ɗaya ba sai na cire. To kowane aiki da yanayinsa ne mai gida. Idan ka yarda haka ne, baka yarda ba haka ne. Zobe ɗin nan sunan shi Ahlul Baiti. Ba wai zan gaya ma don ka zo in gyara ma ba sai na yi niyya. Waƴansu ina ba su ma kyauta. Kuma yana da tsada. Makaruwa makarun kubara kuma zan sake baka da na sandan makafu. Makaruwa makarun kubara zan baka shi na sandan makafu. Fi sami wahamin wanda yake cikin Suratul Waqi'a shi ma zan bayar da shi na sandan makafu. Mai gida za ka ji sirri, ban ce baka taɓa ji ba amma za ka yi mamaki sai a bakina kawai. Zan sake baka fi sami wahamin a cikin Suratul Waqi'a kuma da wannan ciyawan guguwa. Ka san iska ba wanda ya kai guguwa sauri da ƙarfi. Kuɗi zai zo maka haka ne. Kamar yadda guguwa yake ɗeba ciyawa da bola haka za ka yi ta ɗeba. Ni ne na faɗa fa, na yi wa kaina ne. Na yi wa kaina ne insha Allah.